Ce ta fito ta haramta ɗora ainihin fina-finansu a ainihin social media da sauransu. Sai an dakatar da su, sai an yi tuhuma, amma ba ku san abin bakin cikin ba. Yanzu su ma za ku samu wasu lauyoyi sun taso kuma sai sun kare su. Wallahi billahi tallahi, Gwanja, ka ji tsoron Allah. Billahi tallahi, hanyar da kake hanya ce ta shaidanu, kuma sunanka wakilin shaidan Iblis, kai wakilin shi ne a nan duniya. Duk abin da ka koyar sai Allah ya tashe ka ranar kiyama, sai an kunna shi, sai ka ji shi, sai ka ji abin da barnarka ta haifar a duniya. Na rantse da Allah, waƙa da kiɗa haramun ne. Billahi tallahi, fim haramun ne, waƙa fim haramun ne, ko me za a cikin fim haramun ne, Allah ya haramta shi. Jama'a, ina fatan mun gane. Ko me za a aiwatar a cikin haramun ne. To Allah ya shirya ka, Allah ya ganar da kai. Muna maka addu'a don kai dan uwanmu ne, musulmi ne, dan uwanmu ne mataki iri-iri. Ado Gwanja dan uwanmu ne kai a cikin addinin musulunci. Ado Gwanja dan uwanmu ne kai a yare na Hausa. Ado Gwanja dan ƙasar mu ne kai. Ado Gwanja baƙin fata ne irin mu kai. Kana kuma jin abin da muke cewa, kamar yadda in ka faɗa mu za mu ji abin da ka ce. To muna roƙonka Allah ya shirya kai, ƙara ma imani. Ba mu ce min fika imani ba, ta iya yiwuwa ma kila ka fi mu, amma abin da muke cewa shine ka kama hanyar tafarki ta izin zama mutanen kirki. Wannan shine fatan da muke kowanne nagari. Ba wanda yake tsarkake kanshi, mu ma da irin namu laifukan iri-iri. To ka ji tsoron Allah da kai da dukkan ire-irenka, ka tabbata da ka nisanci irin waɗannan abubuwan saboda kada nadama ta biyo bayan ƙarshen rayuwarka. Duk wanda ya mutu yana fim bai tuba ba ya shiga uku wallahi. Sai ka mutu kana kwance cikin kabarinka, za a wani zai je kunna kiɗa da waƙa da rawanka. Manzon Allah ya ce man sanna sannatan hasnatan, manzon Allah ya ce duk wanda ya koyar da sunna da wani aiki kyakkyawa, manzon Allah ya ce yana da lada na aikin da ya aiwatar, na aikin da aka aiwatar sakamakon koya da aka yi daga gare shi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya koyar da barna wadda aka koya aka yi, duk wanda ya aikata rawa ko waƙa irin ta, kai ma sai an rubuta maka zunubi. Kana can ka mutu cikin kabarinka kuma ana rubuta ma zunubi. Riba ka ci ko tabewa kai? Riba ka ci ko tabewa ce? Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya wannan bawan Allah da dukkan masu tafarki ire-iren shi. Allah, mu ma ka shirya mu akan abin da muke wanda ka haramta mana ajizancin dan adam yasa muke aiwatarwa. Dan ba za mu roƙa wani shirya mu mu tsallake kawunan mu ba, domin duk irin yadda yake ma mu tsallake mu waye gari cikin irin haka ba. Amma abin da muke cewa matakin farko, muna addu'a Allah ya shirya kai, shirya mai shirya dukkan wanda suke kan wani tafarki mummuna. Ita kuma wannan kwalluwar yar iska yarinya da ta muku sharri,